Na yanzu za mu kalli batun sulhu tsakanin Amurka da kuma Iran. Taimari da kai gauro da Pakistan ke yi a matsayinta na mediator, wato mai shiga tsakani a tattaunawar da ake yi tsakanin waɗannan manyan masu ruwa da tsaki. Babbar tambayar shine, ga abin da muka kwana da shi a makon da ya gabata, shin sulhun nan an hangi haske a cikinsa ko kuwa duhu ne dai ake cikinsa diɗin?
Wato gaskiyar magana, wato idan kika duba maganar batun sulhun nan, duniya ta riga ta gane dabaru da yawa da gwamnatin Donald Trump take bullowa da shi. Saboda shi Donald Trump, idan kika duba gundarin magana peace deal ɗin nan na zaman lafiya da ake magana, ai dodar ba akan hanya yake ba. Batutuwan da muka ce su ne batutuwan da suke ciwo abin tuwa ƙwarya ba magance su ba. Ko da suna karanta a Washington Post ta su ba, a inda yake magana cewa "We are close to making deal with Iran", muna gab da ɗaukar duk wani matakai na sasantawa domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi da Iran. To amma kuma mu da muke bibiya abin ta fuskar diplomasiya, ba furucin Trump a baki ba, mere pronouncement da yake magana ba, sai mu kalli batun batutuwan da suke akan tebur ɗin da su mediators ɗin wanda za su kalli abin ta hanyar da za a sasanta. Na farko dai sai na ga kaman yadda body language in Donald Trump ya nuna, kaman nema suke su rage yawan ka'idoji da Amurka da sharuɗan da Amurka ta kallafa a Iran cewa sai an cika su a daina wannan yaki. Dan na ga akwai waɗanda suka fi ba abin muhimmanci, kamar batun maganar zirin Strait of Hormuz ɗin nan da ake magana.
Mashigar Hormuz.
Da mashigar ruwan Hormuz. Da saboda in kika duba ta fuskar tattalin arzikin ƙasar duniya, kamar an gasa wa ƙasashen yammacin duniya ƙasa a hannu, duba da irin kusan ɗimbin asarar da suka yi a sakamakon tsayawa cak da Hormuz ya ƙarƙashin ikon Iran. Wanda amma nake cewa Hormuz za ta kasance kaman wani abu ne wanda zai zama kaya a makogaran shugabannin Amerika, musamman gwamnatin Donald Trump, na wato matsalar da aka samu ta yadda Iran ta kasa, ta tsare, ta tare
Mita 93
ta yadda ba za a iya samun walwalar jirage, musamman jirage na waɗanda ba sa cikin zawiyar kawayen Iran wanda take hulɗa da su, irin su China, irin su India da sauransu. To kin ga idan kika riga kika duba, za ki ga batun guda ɗaya ne mai saukin gaske. Ita dai Iran, kamar yadda muka sha faɗa a cikin wannan shiri tun lokacin da aka faru wannan yaƙi da yaƙi na kwanaki 12 da aka yi a shekara da ta gabata, na ɗauki matsaya akan abin da na yadda da shi, standpoint ɗina. Na kalli abin da fuskar diplomasiya. Yanzu ma peace deal ɗin zai ba da wahala, amma kuma sai an daina yaƙin duk da haka, saboda duk daga ƙarshe abin da Amurka take gudu na kwasar kashi a hannu dan abin kunya, ganin cewa Iran ta zame wa America Vietnam ta biyu. To duk yadda Trump ya kai da dabara, wannan abin ba zai iya kauce mashi. Abin da ya sa da faɗa haka, Iran da su masu juyin juya hali waɗanda suke masu ra'ayin riƙau, waɗannan masu juyin juya halin jagororin ba za su yadda akan Hormuz, za su iya concession tunda international waterway ne, wani mashigin ruwa ne na duniya wanda kuma akwai bukatu da yawa na ƙasashe da yawa, wasu na ƙawayen Iran ne, wasu kuma waɗanda Amerika take tafiya da su ne ana. To amma idan kika duba wannan, sai ya fi sauƙin a magance kikikaka ɗin fiye da maganar wai sai Iran ta tsaye da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi. To wannan batun kadai, in har shi gwamnatin Trump ta dage cewa sai Iran ta ba da kai boriya hau, to ba nan kusa a cikin wannan lokacin, to ba za ki faɗi ranar da za a daina wannan yaƙin ba. To amma kuma idan by implication ka kalli irin asarar da Amurka take tafkawa da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar Amurka ɗin yake ƙara ƙasa, yake ƙara ƙasa, to kuma idan suka duba abin da zai haifar ga ci gaban Amerika ta fuskar siyasar tattalin arzikin ƙasa, to ya gwammace Amerika Trump su kalle shi a matsayin dalilin da dole ko ba sa so ko suna so sai an tsaye da wannan yaƙin. Da na kalli yadda tattalin arzikin ƙasa yake ga Amurka da sauran ƙasashen yamma, na kuma dubi illar idan maganar batun tattalin arzikin ƙasa ta gurgunta tafiyar Amurka a matsayinta ta economic superpower mai ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ya fiye mata sauƙi ta sare yadda maganar mallakar makamin kare dangi a tsaye akan Hormuz din maimakon a rasa gabaki da abin da zai kasance kenan.
Amma in aka kalli interest, wato buƙata ta ƙasashe na Gabas ta Tsakiya, in har yaƙin nan bai tsaya to a halt ba, ba a dakatar da shi ba a wannan gabar da ake ciki, to ko shakka babu za a kai tattalin arzikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya kan gwiwarsu. Maganar kai hari matatu na man fetur na ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Iran ta yi, magana ce wadda take da girman gaske. Tunda waɗannan matatun, kamar yadda masana suke ta bayani, shine cewar tsayar da matatar man fetur kafin a dawo da ita ta ci gaba da aiki
ba ƙaramin aiki ba.
Gagarumin aiki ne wanda kuma yana buƙatar lokaci kamar yadda yake buƙatar mazajen kuɗaɗe domin a dawo da shi.
Eh, to ai dama shi yasa
da to kaga idan aka ci gaba da wannan yaƙin, ƙasashen na Gulf ba lallai su samu sukunin dawo da waɗannan matatu nasu ba.
Sannan kuma dawo da matatun ƙasashe na yankin Gulf ɗin ai abu ne wanda yake da linkage, yake da alaƙa ta kai tsaye da buƙatar Amurka ɗin. Su in nasu, wato abun guda biyu ne zaki kalle su dama da hagu. Idan wannan matsalar matatun ta kai an kasa magance ta, ba wasu yankin Gulf ɗin kaɗai bane za su koka, abokan alaƙar su waɗanda suka dogara da wannan mai na ƙasashen Gulf ɗin su ma za su ji jiki. Saboda haka duka ne dama da hagu. Don haka saboda ganin illar ita Amurka da Donald Trump, duk sai ya gama rakaɓansa, ya gama dukkan wani rarar gefensa, ya gama dukkan wani abu da yake da alaƙa da roman baka da cika baki irin na gwamnatin shi. To ƙarshe dai yaƙin da ake magana da Iran dole sai ya zo ƙarshe. Sai dai kawai abin da nake gani mai yiwuwa a bar Iran da magana ta mallakar makamin kare dangi in ana so yaƙin ya ƙare. Amma yau mahukuntan Iran ba za su taɓa fitowa su gaya duniya cewa yau mun yi watsi da shirinmu na mallakar makamin kare dangi. Yana da wahala, ina shakka ce wallahi yana da wuya ce.
To ma sauraro, kamar yadda kuka ji, batu na tsagaita wuta dai har yanzu ba a kai ga cin magacin shi ba. To amma a ƙarshe kafin mu rufe shirin, baba, ga abin da kana kalta tsakanin ɓangarorin biyu, ɓangaren ita Amurka da kuma Iran ɗin da su kuma mediators ɗin, wato Pakistan mai shiga tsakani. Kana ganin cewar akwai yiwuwar haske a cikin tafiyar, za a ga haske a cikin tafiyar nan da wani ɗan taƙi, ko kuma haka za a yi ta ci gaba da ja'in ja, ya zamto cewar wannan ita ce sabuwar dabarar, an ɗan samu sauƙi na kai hare-hare, amma kuma ana ta jan ran duniya, su ma kuma suna yi wa kansu gwalo a tsakaninsu?
Wato hasken da za a gani a nan shine ko su mediators ɗin masu shiga tsakani, ƙoƙarin da za su shine za su ga batutuwan da ke bisa tebur ɗin tattauna, wanne ne ake gani gwamnatin Iran ba za ta iya ba da kai bori hau ba. To wala Allah su mediators ɗin su ne musu nuna a Amurka cewa in dan magana batun mallakar makamin kare dangi ne, yau wace ƙasa ce wadda take da shi wadda aka ce ta lalata nata? Wace ce lokacin da ta zo bikin mallakar makamin kare dangin aka hana ta ta yi? Su waɗanda suka mallaki makamin kare dangi, wace ƙasa ce a ƙarƙashin dokar duniya ta ce kada su lalata nasu? Don haka ita Iran tana nan akan bakanta, maganar batun daina tunanin shirinta na mallakar makamin kare dangi, gaskiyar magana almara ce, ba za su iya daina ba, ba za su fito su ji kunyar duniya akan wannan ba, sai dai kariya suke waɗannan masu ciwon ciwon halin. Sai dai mafi sauƙi ga Trump, haskensa shine zai auna, zai ga yadda Amerika da ƙasashe yammacin duniya da ƙawayenta masu da haɗin mai suka kwana a ciki. To wannan dalilin ne zai sa zai kuma tilasta Trump nan da kuma irin matsalolin da zai dinga fuskanta a cikin gida daga ɓangarori daban-daban na siyasa. To dole shi ne daga ƙarshe sai an riga an ba da kai bori ya hau. Amma batun maganar Iran ta compromise akan maganar mallakar makamin kare dangi yana da wahala. In ta yi zafin ta kowane ɓangare, to Amerika ita ce za ta yi blink, ita ce za ta ba da kai bori ya hau.
Ta shi kenan, ma dai ji magani.
Ne kaza duk political office holders nan, sai ka tuna wa kanka, kai waiwaye memory lane, za ka tafi waiwaye dan tafiya, ya aka yi aka tafiyar da ni, shekara nawa? Waɗansu tun da aka fara wannan demokradiyya a shekara ta 1999, yau kimanin shekaru 26 da ake magana, wasu tun da suka je majalisunsu suna na kan kujerarsu.
Ko mutum ya ɗauko maka scorecard ɗinsa na abubuwan da ya a matsayin wanda ya yi bauta a doron alkawarin da ya al'umma, ya gani shin ya kai bantansa ga su kuma waɗanda suka zaɓe shi sa iya gaskantawa da kansu cewa kwalliya da suka yi ta biya kuɗin sabulun da suka saya iko a sai ka zama soja alƙalin kanka. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke buƙatar yanzu, musamman titin Kaduna zuwa Abuja. Galibi waɗanda suke flying routes ɗin suke bin waɗannan titina yan arewa ne, yawancinsu al'ummar mu ne, Hausa Fulani.
To wannan bai isa abin da watakila masu riƙe da madafin iko za su yi amfani da shi ba. An kusa zuwa gabar da za a yi kamfe. Bai zama abin da za a ce an mai da hankali an yi shi don a daɗaɗa wa al'umma rai, mutanen da suke amfanuwa, suke cin morar wannan hanya, a ce to shikenan, ga abun badangarci da muka yi muku wanda ya ɗauki shekara da shekaru ike laƙume kuɗaɗe, waɗanda suka gabace mu suka gaza, mu kuma gashi mun zo mun ƙarasa muku. Amma kamar babu wanda ma ya damu da ita wannan hanyar ko kuma ya damu da a gaggauta ƙarasa aikin ko kowa ya huta.
To ai shine abin da zai ɗaure maka kenan.
Da wanne shi ɗan Najeriya zai ji? Misali yanzu kuɗin mota, in da ka saba biyan ₦15,000 daga Kano zuwa Abuja, magana ake yi fata ₦25,000.
Eh, haka ne, gaskiya ne, haka yake.
Kuɗi ya kusan ruɓanya kansa.
Ya kusan ruɓanya kansa. Kuma banda ma wai kuɗin da kai da zaka biya, ga damuwa a cikin zuciyarka daga inda ka tashi zuwa destination ɗinka. Wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a ce ana kallo. Ita gwamnati a duk inda take a duniya, babban abin da ake tsammani daga mahukunta shine ku yi al'umma aiki, ku serving humanity, haka ya kamata a yi. To amma abubuwa ne waɗanda yake gashi nan yanzu mutumin da ya taho daga sallah daga gida, kuma titin nan daga Kano zuwa Kaduna ko zuwa daga Kaduna zuwa Abuja, Abuja zuwa Kano, idan kika duba yawancin su duk masu bin titunan yan arewacin ƙasar nan, daga wanda zai taho daga Abuja ya taho garin su, da wanda zai so, da kuma wanda zai tafi daga
To yanzu wanda baka da wani dalili na yin tafiya, me zai kai ka yin tafiya? Kuɗin zuwan ne fa kawai ₦20,000 tafiya.
To kuɗin dawowa?
Kuɗin dawowan ma kusan haka take. Kuma fa wannan kuɗin zuwa ne tsakanin tasha, a ɗauke ka a wannan tashar, a ɗauke ka a tashar Kano, a sauke ka a tashar Abuja. Banda kuɗin motar da daga tashar Abuja zaka je inda zaka je. Banda kuɗin motar daga inda kake zaka hawo mota ka zo tasha, sannan a kawo ka wata tashar ta wani garin, daga nan kuma ka kuma shigan wata motar a kai ka gidan da zaka sauka.
Gaskiya ne. To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga duk irin waɗannan abubuwa yadda lokutan nan suka matso na siyasa. Mutane abin da ya kamata su kalla ba wai girman jam'iyya ko kankantin jam'iyya za su duba ba. Za su riƙa duba a cikin waɗanda za su fito su takara na mukamai daban-daban, wanne ne muke ganin yana da pedigree, yana da wani abu da zai nuna na ku zo ku gani, da kuma guziri da ya rikowa al'umma su cewa zai kai bantan shi. In mutum ya abin da yake mai damu baya guda ɗaya da kullum yakan bani mamaki, nake kafa misali da ƙasar Ghana. Dubi irin demokradiyyar da aka yi, dubi irin zaɓe da aka yi a kwanakin baya, dubi yadda suka nuna wato cikakkiyar natija irin ta siyasa. Ba a kashe kowa ba, ba a samu tararrati ba. Mu kullum nan idan zaɓe matso, lokuta uku tsoro suke saka mana cikin zuciyarmu: lokacin zaɓe gabanin shi kenan, da lokacin da ake gudanar da zaɓen, da lokacin da aka kammala zaɓen. Duk lokuta ne mai haɗarin gaske. Dubi irin matsalolin da ake fuskanta na matsalar da kalli Kano yanzu. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake a kalle su da idan basira. Dubi matsalolin fashin dajin nan da yake faruwa. Ki dubi gwarza ɗin nan a cikin jihar Kano, dubi yadda ta zama kamar powder cake. Yanzu akwai waɗanda suke zagayewa su fito su hanyoyi maimakon su fita hanyar dodar. Dubi cikin jihar Katsina wasu guraren da har yanzu akwai sansanin 'yan fashin daji. Jeki tsakanin Kafin Soli da Musa da Matazu da wannan yankunan, tsakanin Sarraɗa da Karofi zuwa Dutsen Ma. Ki gangara yanki irin na Safana, ki tafi wajen su Dan Musa, ki tafi Kankara, ki tafi Bakuri, ki wajen Danja, ki je su Faskari, ki je su Sabuwa, ki je su Dandume, ki je su Batsari, ki je su Kibiya da sauransu. Dubi jihar Zamfara ita ma, dubi jihar Sokoto kanta, dubi matsalar Lakurawa a jihar Kebbi.
Duk waɗannan matsalolin, wakilan al'umma ya kamata su zauna zama na tunani a extensive deliberations, a zauna a yi karatu na tanis, a yi taza da tsifa, saboda abin da muke gani a nan gurin kullum, ijma'in masanan siyasar duniya muke kallo, duk demokradiyyar da bata fuskanci tsarin yi wa al'umma aiki akan doron buƙatar ƙasa, ba buƙatar kai ba, abin da ake kira national interest, to ba democracy ba ce. Abin da Alexander Hamilton ya faɗa, ya ce duk demokradiyyar da bata tura akan buƙatar ƙasa ba, national interest, ta kuma samu rangwame daga waɗanda suke da madafin iko na kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa, ya ce is a sham, ya ce zance ne kawai, ta gina ne bata shiga. Saboda haka duk waɗannan abubuwan, a yadda lokutan nan suka karatu na zaɓe, tunda an sawa abu lokaci, ai zai zo ne. Dama rana ba ta ƙarya, in ji Bahaushe.
Sai da ya ta ji kunya.
Kwarai da gaske. To ranar ba za ta yi ƙarya ba, kuma ranar ta musu haƙoƙi ne ga masu, saboda yau duniya yanzu wani abu da nake mamaki, na kan yi dariya in na duba, za ki ga yadda ake ta rajin maganar a yanzu ita Najeriya tana sahun ƙasashen da suke fafutukar shiga cikin world class economy da ake faɗa, musamman ƙarfinta a cikin Afirka, a dai yan gaba dai gaba dai ta fuskar ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Ni kada ina kwance a gado na sai in tambaya in ce, ta wace irin hanya? Nakan tambayi kaina, na kasa ba kaina amsa. Na ce ko ai sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali karuwa arziki ta kan tabbata. Da irin tarin wannan matsalolin, ya kake tunanin investors? Kullum muna da kwaɗayin syndrome ɗin kwalamar masu arzikin duniya, masu manyan kamfanoni na duniya, multinational corporations, su zo Najeriya su saka jari. Su kuma yadda suke da wayan gaske irin na nasara tsiyarsa, sai za shi gida, kafin ka hango shi tafiya kilomita 100 ya hangiya inda ka tsaya. To a ina za su samu damar samun nutsuwa su zo su zuba jarinsu a inda suke da shakku? Ya kamata ce shugabanni suna stock taking akan irin wannan abubuwa, a tsaya a yi nazari, a tsaya a yi tunani. Ba magana ya za in kai labari a kujera ta ba, ba magana ya za a yi in gana riƙe kambuna a matsayina na sanatawa ne, a matsayina na ɗan majalisar dattijewa ne, a matsayina na gwamnawa ne, a matsayina na shugaban kasawa ne, a matsayina na shugaban ƙaramar hukumawa ne. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu koma mu kalle su a drawing board, a sabon lale, mu ga ya zami damar, domin ka riga ka san irin talaucin da al'umma suke ciki. To waje fasa cikin talauci? Kullum nakan tambayi kaina irin wannan. Ka talauta mutum a sabon tsari domin ya zama bawan kara ba da shi ne abin da muke ciki a yanzu. In kana ganin laifin wanda in zaɓe ya zo an ba shi abin da bai taka karya karya ba, to da kayi tunani sai ka ga waje ba shi cikin talaucin da yake ciki. Mai ƙoƙarin ya bashi wannan kuɗin dan ya sai ƙuri'arsa ya ba da gudunmawa wajen jefa shi cikin talauci. Shi kuma saboda talauci ya bai sense of judgment ɗinsa na tunani ya kasa ya gane, balantana ya sake buɗe wata hanyar ya fita ta wancan ba wata hanyar da ake tsammanin zai fiye fice ba. Allah ya kyauta.
Allahumma amin. Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. A nan muna addu'ar Allah Ubangiji ya kai matafiya a dukkanin inda suka nufa lafiya. Allah kuma ya sa yi bukukuwan sallah lafiya, ya karɓi dukkanin ibadunmu. Bari mu tsallaka mu tafi dandalin siyasa. An yi ta nan Najeriya tukuna. An yi zaɓe na fitar da gwani na jam'iyya mai mulki, wanda kuma aka fitar, aka tsayar da tabbatar da tsayar da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara wanda zai yi wa jam'iyyar takara bayan sahalewa da ya samu daga mambobin jam'iyya. Kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa, shugaban ƙasar ya sami ƙuri'u fin miliyan 10 da motsi.
A tabbatar da gwani?
Eh, za a fitar da gwani.
To ai ko ta zaɓen da aka yi nashi. Wannan sakamakon shi bature ke cewa good omen for Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wannan wani sabon.
Amma me kaga yanzu ban gama karantuwa ba.
Eh, karanto.
Kai ma kake ba da wani rhetoric,
Wani lafazin baka.
Wani lafazin baka. Zaben da ya tabbatar da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓe da ta gabata 2020 da Da uku.
Da uku, eh, bayan, ƙwarai da gaske, da uku.
Eh, ƙuri'a nawa ya samu? Ƙuri'a miliyan 8 ce da wani abu.
Ita kuma ita wannan fa?
Ita kuma wannan zaɓen jam'iyya ne fa. Ba zaɓen gaba ba General election Wannan convention ne na jam'iyya.
Ba na ƙasa bane. ba general election ba ne ba. Na jam'iyya. Ƙuri'a nawa? Miliyan nawa kika ce?
10. Gashi nan, APC primaries. Governors outdo one another as Tinubu nets over 10 million votes.
Subhanallah. Kai, lalle Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ni abin da nake cewa, kin sa akwai abin da ake cewa wai an haifi wasu da cokalin gwalda.
Shagon siyasa?
Shagon siyasa ne. Kuma shi ai dan Asiwaju ne shi, amma mai hagun mai dama.
Eh to.
Kin san shago dan ana ce mata ya dan Audu mai hagun mai dama. To Asiwaju Bola Tinubu shi ma mai hagun mai dama ne. Wato yana da political golden spoon.
Eh, 10,900,000.
Miliyan 10.
Haka.
To wai DJ, mai amfani da conventional logic mana, in an zo zaɓe na ƙasa, a tsammani irin na mutum wanda wannan a matakin sahalewar jam'iyya ne.
Wannan a matakin sahalewar jam'iyya ne. To kuma wani siddabaru aka yi amfani da shi har aka kai wannan gabar? Misali, mu kalla shekara 3 baya da aka yi babban zaɓe. Shugaban ƙasan ya samu wannan ƙuri'un miliyan 8 da wani abu a babban zaɓe wanda 'yan Najeriya suka fito suka kada ƙuri'unsu. To kuma yanzu a zaɓe na cikin gida na jam'iyya na tsagi, don jam'iyyar APC wani rukuni ce, duk da dai ita ce take da majority, take da rinjaye.
Ruling party, Kwarai da gaske, ai jam'iyya ce mai mulki.
To amma ta yaya aka yi aka samu wani? Na san dai baka je gurin a can Lagos, a can Lagos.
Eh, ban je ba, to amma ni gaskiya Gaskiya ina ga da irin su Malam Babba na Ƙofar Gabas suna raye a duniya, masu dukan ƙasa, da sai su gaya mana yadda aka yi, amma ko boka ba zai iya gaya maka ba, saboda abu ne wanda yake duk kuma ba wannan zamu kalla ba, ina makomar yan opposition.
To amma kafin mu je ga ina makomar Kafin mu je ga makomar 'yan hamayya, menene ya yi justifying, misali, Ya tabbatar da wannan ƙuri'u miliyan 10 da ya samu a zaɓen cikin gida, zaɓen fitar da gwani na jam'iyya da aka yi?
Yan hamayya. Gaskata.
Shin yana da wani alaka ne ta kai tsaye da irin manufofin da gwamnatinsa ta bijiro da su a tsakanin wannan lokaci na shekara 3 da ya yi na mulki?
Ban kalle shi a haka ba.
Ko gangamo kan 'yan jam'iyya ne? Tunda misali ai da an sami farraku a cikin jam'iyyar lokacin da aka yi wancan zaɓen, lokacin da aka yi zaɓen shekarar 2023, lokacin marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Akwai 'yan takifi da suka fito daga cikin jam'iyyar. Akwai 'yan awari.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai 'yan muga manan dai baina baina.
Eh, ƙwarai.
Mu in ta su in 'yan tayi ruwa ne rijiya, in tayi shadda.
Ba mu da
Akwai kuma 'yan gani kashinin jam'iyyar duka a wancan lokacin.
To amma ita kuma abin da ya kawo wannan, wato idan muka duba, kin san idan kika dubi yanayin yadda salon siyasar ya canja ƙarƙashin wannan tafiya ta biyu ko kafin karatuwar wannan zaɓe, idan kika duba wannan mass defection ɗin da aka yi na canjin sheka, a kin ga canjin shekara, idan kika duba gwamnonin Najeriya 36 da Abuja, yanzu kusan jam'iyyar APC mai mulki ita take da gwamnonin, tana da 30 da wani abu. Kuma kin ga idan kika duba irin mobilization ɗin da gwamnonin suka yi, wani abu da na kalla game da affirmation.
Eh, gashi dan kaga kamar yadda taken ma na jaridar Daily Trust shine APC primaries, aka ce "Governors outdo one another."
Eh, ƙwarai da gaske, kowa ƙoƙari yake ya ga ya kai bantansa kuma ya ga ya fi dan uwan shi.
Ko kuma ƙoƙari suke yi wajen burge shi shugaban ƙasar.
Ƙwarai da gaske. Kansa, eh. To shi ne gudun ya da kanin wani da ake, kowa so yake a ce na fuwa na da. Saboda haka idan kika tsaya kika duba kai out doing din kowanne daga cikin ku, wannan gwamna sai a ce a to ai a jiha kaza, yanzu a Kano idan kika duba ƙuri'u nawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu.
To yanzu misali yanzu ana nufin a ce a cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar tana da mambobi abin da ya fi mutum miliyan 10 kenan, 'ya'yanta.
Sun fi mutum miliyan, saboda wannan zaɓe ne aka yi na 'yan cikin gida.
Eh, na cikin gida.
Card carrying members.
Waɗanda
'Yan jam'iyya masu katin jam'iyya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Abin da ake tuntufi a ciki na. To idan haka ne, za a tsammaci cewar 'yan Najeriya masu katin zaɓe za su ruɓanya wannan adadin kenan.
To ainihin gane, wato calculus ɗin wannan abin.
Ras kwana uwan lissafi ta rikice maka
To ai na raskwana take dama kawai yan mu yan gyara samun sa'a. To ai abin da za ki kalla, shi yasa na ce akwai conventional logic, za ka yi tunani a cikin zuciyarka ya akai haka, kuma a zaɓe mai zuwa ya zai kasance.
Shi ne.
Ai albatross ɗin yan, wato ma'ana matsalar yan amayya na opposition suna da jan aiki da ƙwarai da gaske. Na tausaya yan opposition ɗin, saboda idan kika duba za ki ga yanayin yadda tsarin adawa ya canja. Da kin ga lokacin da PDP tana shura, jam'iyyar APC tana amo, irin su APGA na nan da sauransu. Idan kika duba, ai titanic war, yaƙi ne na tseren ya da gudun ya da kanan wani, saboda lokacin akwai opposition parties, jam'iyyun hamayya masu ƙarfi gaske waɗanda suke tsorata jam'iyya mai mulki.
Kamar yadda nake gani kuma game da wannan batu da kai na zancen makomar ɓangaren hamayya.
Bangaren hamayya.
Jaridar Vanguard a cikin wani labari da ta rubuta a shafinta na Act da ke cewa 2027, "We won't allow opposition with no clear vision take Nigeria backward." In ji Tinubu. Ji shugaban ƙasa. "We won't allow opposition with no clear vision take Nigeria backward."
Ba za mu
Ba za mu bar ɓangaren hamayya da ba shi da wata manufa ko alƙibla su mayar wa Najeriya hannun agogonta baya, in ji shugaban ƙasa Tinubu.
ko alƙibla su mai da hannun agogo ba
To amma me wannan statement ɗin yake implying?
A to ai ba implication, idan kika duba a duk wata hanya da za a bi a tabbatar da cewa su ɓangarorin hamayyar, musamman waɗanda ake ganin ba su da alƙibla, cewa su yi wani tasiri, za a kalle su da tsarinsu da manufofinsu, kuma ta hanyar da ba zai bari ɗin ba shine wato ƙarfin yadda jam'iyya mai mulki za ta dambace su, farmakin da za ta kai musu. Farmaki ba wai a zo a ce wai ko an yi banning ɗinka ba ko an hana ka ka zo kai contesting, baka da level playing field ba. A'a, yadda the degree of rattling, yadda za su bada tsoro. Yanzu ai maganar gwamnoni 30 da wani abu a yana ɗaya daga cikin dalilai da suka yi kama da abin da Tinubu yake nufi. Kai kanka idan ka taso daga jam'iyyar hamayya sai ga jam'iyyar ka ko kansila ba ta da ita, ai kaga da kanka ka samu firgici a zuciyarka. Ai wannan hanyoyin psychological war ne Tinubu yake nufi. Bari mu firgita ku da ƙarfi da buwaya irin na jam'iyya. Ba wai a fito a ce a'a, shikenan jam'iyya kaza a ƙarƙashin doka ko a ƙarƙashin wani tsari da ake tunani a'a ba za su yi takara ba, dan takara a duba wannan ba ne ba. Wasu hanyoyi ne za ta bullo da su na saka tsoro a cikin ruhin yan opposition din, su kalli cewa su da kansu ba su da manifesto ko ba su da agenda. Da kanka za ka yadda baka kai ba, da kanka za ka yadda karanka bai kai tsaiko, da kanka za ka kori kanka da kanka. Ai hanyoyin dabarun yaƙi da psychological war din Tinubu yake nufi. Ba wai a ce masu wai ba za mu bar su ba, shikenan sai a ce in an zo zaɓe a fahimtar wannan shikenan sai ka ɗauka shikenan idan an zo zaɓe a ballot paper ɗin kawai jam'iyyar APC za a gani. Ba haka Tinubu.
To amma batun wancan kisan mummuke da kuma karya lagon 'yan adawa, waɗancan ina aka bar zarge-zarge na cewar akwai maƙarƙashi yadda ake yi na hana su jam'iyyun adawa sakat bare su sabu karsashin yin shiri da tanadi wa kansu na tunkarar wannan babban
ƙalubale? To ai wannan zarge-zargen aka ba, akwai kuma zarge-zarge da ake wa wasu daga cikin manyan kingpins ɗin da suke jam'iyyun hamayya din cewa gwamnati mai cin masu kewa aiki.
Kuma dai
ina har za ka wato abun nan ne za ki riƙa ganin kai kana ƙara kallon
there is more to abin da wato darace.
Eh, darasi.
Sai wanda yake yinta wasan, sai wanda yake
wanda yake a bakin dandalin yinta. Saboda haka idan kika duba za in an yi wannan zargin, to ai kuma zargin ya bazu a ƙasar, a cikin ƙasar nan kan cewa wasu daga cikin ɓangaren yan hamayya ma ba da gaske suke hamayya suke ba. To ina za ka kai wannan? Shi yasa kullum Abinda za ka ɗauki irin waɗannan abubuwan da yake faruwa, duk inda fahimtar ka take da duk yadda kake kallon Najeriya, ta wuce tunaninka. Kuma wani kamar yadda A ai duk gaba ɗaya kasance haka.
Najeriya ko 'yan siyasan Najeriya?
Ai su 'yan siyasar Najeriya ai 'yan Najeriya ne, kuma a Najeriya suke, kuma Najeriya suke.
To ina wani zaɓi shi mai yin mai kada ƙuri'a yake da shi kenan? Tunda wani watakila zai kalli cewar kamar an matse damarmakinsa. Idan jam'iyya mai mulki ta bankara irin haka Ta yi zamto cewar ƙarfin tasirinta ya kai inta har da su ɓangaren hamayya sun gaza samun kataɓus.
Saboda ƙarfinta.
To shi kuma wanda zai yake da damar yin zaɓe, ya zaɓar wa kansa tsakanin watakila hagu ko dama, ya shiga cikin dibi-dibi ko dawurura. To kina
A shi abin da zai yi bai kamata ya zama prisoner of his own conscience. Abin da ya kamata kai, tun da kai kana da yaƙinin kanka da kanka, ga abin da ka kudurta wa zuciyarka za ka yi, tsaya akan bakan naka, ko da wancan abin da kake hangowa ya fi ƙarfinka. Ba wai ka tattare naka yi naka ba ka koma gurin da ko da zuciyarka bata baka ba cewa ka abu dan dole. A'a, ai akwai siyasa a duniya da ake yi.
To amma yanzu wannan ɗinnan da kake faɗa, wannan gabar da kake faɗa, wani zai ce to shikenan, da in asara dai, tunda su suwa na ga kamar dai ba za su kai bantan su da asara dai, bari mu tafi wurin su inda aka fi yawa, bari mu bi jirgin yawa.
Eh, wannan ba tawakkali bane na mazajen akida a demokradiyya. Yanzu idan kika duba tun da aka fara demokradiyya tsakanin Ingila da Amurka, za ki ga.